Alal wajhi allazi shara'a, bautawa Allah da shari'arsa ta fuskar da shari'a ta ce ayi, ba ka da iko ka ƙara ko ka rage. Dama jarabta ka akai, kai biyu a nan, kai uku a can, kai ɗaya a can, don a ga kai mai biyayya ne ko mai bijirewa ne ko kangararre ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Shine sai an zo lahira za a gane mai niyya mai kyau. Allah ka sa mu wuce wannan guri. Abu Hurairah ya karanta hadisin nan sai ya firgita, yana karantar da mutane, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutum uku da za a fara babbaka su a wutar jahannama tun kafin su Fir'auna su zo. Hisabin su za a fara kafin na su Fir'auna da su Hamana da su Karuna da su Abu Jahil, saboda su waɗannan dama 'yan wuta ne ba saɓani. To akwai wasu kuma da ayyukansu a duniya sun yi kama da na 'yan aljanna, a lahira kuma niyyarsu irin ta 'yan wuta ce. Ba su yi don Allah ba, sun yi don neman suna ko don neman mukami ko don neman kwarjini ko don neman takarda ko don neman matsayi ko yabo ko wani abu daban a zuciyarsu ba Allah ba. Sai a zo da malami, gafata malam, an baka ilimin Qur'ani, ilimin hadisi, ilimin fiqihu, ilimin muka ga sunan daban-daban, waɗanda ka kware da wanda baka kware ba, da wanda ka iya da wanda ba kake ganin har kake zargin wani bai iya ba, kai ka iya, ko kana ganin ka fi kowa iyawa, ko kana da shaida da tafi kowa girma a kai, dan wa kai? Anan ne ka san ba wa Allah ƙarya. Sai ce Allah dan kai ne, sai a ƙarya kake, dan kai ne. Allah ya ce a ni fa na san zuciyarka ƙarya kake, ba dan ni kai ba, kayi ne don jama'a su dinga cewa wani duk garin nan ba mai tilawarsa, ko ba mai karatunsa, ko ba mai kharijul huruf ɗinsa, ko ba mai shaidar Qur'ani kamar sa. Kayi ne dan a ce kai kafi kowa iyawa, kuma an faɗa ka ji daɗi, har ma idan aka ce ba kai kafi iyawa fushi kake ka ji zafi. To dan wannan kai. To da haka Allah ya ce a ja shi a wuta da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba ma ciki. Sai a zo da mai arziki, mai kuɗi, shi kuma shi ma mai neman suna, yana fidda kuɗinsa a yi masallaci, a yi makaranta, a yi asibiti, a yi kaza, a yi kaza, a sai ƙur'anai a raba, sai butoci, a yi kaza, a kai umara, a je haji. To amma niyyarsa ba fa don Allah ya samu yarda Allah yake ba, yana yi ne don ya samu yabo daga jama'a. A dinga ka duk garin nan ba kama Alhaji wani, shi yafi kowa arziki, shi yafi kowa taimakon addini, shi yafi kowa kaza, shi yafi kowa kaza. Wannan ne yake masa daɗi a rai. Da za a daina faɗa zai daina yi. Dan wannan niyyar yake yi, ba don samun yarda Allah ba. Wannan abu yana da wahala fa. Allah sai da taimakon Allah. Saboda haka Allah ya ce ƙarya kake, kayi dan ni? Ce eh. Ce ƙarya kake, kayi ne dan ka samu yabo, ka samu girma, samu kaza. Da haka a ja shi a yi wuta da shi. Sai a zo da mujahidi, ya yi ɗamara ya je jihadi, ya kashe kafirai. Ce to kaifa? Ce ni ma na yi jihadi ne na kashe kafirai. Dan ka kuma kai ne? Allah ya ce a kayi ne dan neman suna, dan neman mukami, dan neman matsayi, dan neman yabo, dan neman kaza, ba dan ni kai ba. Da haka a ja shi a kai shi wuta. Sai ce waɗannan awwalu man tusairu bihimun nar, su ne waɗanda za a fara babbaka wuta da su, da su za a fara hura wutar jahannama, su ne ƙyastu, su ne wato ashana ƙyatta wutar jahannama. Allah ka sa ba ma ciki. Kun ga me ya ja musu wannan? Riya. Aikinsu a fili yayi kyau, a zahiri bai kyau ba. Shi yasa malamai suke cewa an gina ibada akan rukuni uku, sannan ba a karɓata sai da sharaɗi biyu. Rukunanta uku ne: almahabbatu wal khawfu wal raja. Kana son Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. To waɗannan su ne rukunan yin ibada. Abin da ke tankaɗa mu mai azumi, mai zakka, mai haji, mu je masallaci, mu bi iyaye, mu sada zumunta, mu yi alheri, mu gaskiya, mu riƙe amana, duka muna son Allah ne, kuma muna son ya mana rahama, ko muna tsoron kai samu a wuta. Waɗannan su ne asbab ko arkanul ibada. Sannan ibada ba za ta karɓu ba illa bil ikhlasi wal mutaba'a, sai ka yi ibadan nan don Allah kuma akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan ne fa Ibnu Qayyim a cikin Madarijus Salikin bi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yace wato za a samu mutane sun kasu kashi huɗu a wannan gurin. Akwai wanda shi aikinsa akan sunna yake yi, kai kanka da ka gan shi kaga Ahlus sunna, amma kuma zuciyarsa ba dan Allah yake yi ba.
Ya ci ɗaya ya faɗi ɗaya, to faɗuwar ɗayan ya rushe ɗayan ma. Wani kuma kaga aikinsa, za ka kai kanka da gani ka san dan Allah yake yi, ya ba da kuɗinsa, ya ba da jikinsa, yana gumi, yana wahala, amma ko ba haka sunna ta ce ai ba. Shi kuma ya ci a ikhlasi, ya faɗi a sunna. To shi kuma asararsa ta zo masa ne ba a ikhlasi ba. Da gani ka san in ba don Allah ba zai wahalar da kansa haka, amma ko ba haka Allah ya ce ai ba. Shi kuma wancan yana yadda aka ce, ba don Allah yake ba. To ina ga wanda ya haɗa biyun, ba haka aka ce a yi ba ko ba don Allah yake yi ba? Ya fi kowa asara. Waye ya sha? Wanda ya yi don Allah kuma yadda Allah, yadda manzon Allah ya ce. Za ka ga a nan jarabawa mu take. Za ka ga ya yi sunna, in ka gan shi kaga sunna sosai, amma so yake a dinga kallonsa ana ga shi kaɗai ne Ahlus sunna. Wandansa ya fi na kowa sama, gemunsa ya fi na kowa tsawo, ya fi kowa bin sunna da sunna. Amma sunnar ta baki ce, sunnar babu ita a zuciyarsa, a zahiri kawai take. To wannan shine asara. Allah ka sa ba ma ciki. Sai ka zo kana fankama ka haye, ka je lahira ka tarar akwai ikhlasi babu. Shi kuma wannan yana ta wahala, yana ta wahala, yana ta wahala, yana ta wahala, amma ba ka sunna ta ce ba. Sai ya je lahira ce kad baddalu wa gayyaru ba'adaka ya Rasulallah. Waɗannan yana cikin wanda suka canza, suka musanya, suka jirkita, suka ƙara, suka rage. Annabi ya ce ba na son waɗannan, fasuhukan fasuhukan, a yi min nesa da su. Ce al'ummar ka ce? Ce ba na so al'umma ta ba wanda suka yi abin da na ce ai ba, ka yi abin da ban ce ai ba, to ina ruwana da kai? Annabi ya ce ai nisa da su, ba na son ganin su. Allah kakka sa mu cikin wanda annabi zai ce ba ya son ganin su. Allah ka tsare mana imanin mu dan rahamarka da jin kanka. Babu ma ja fi riya wa qaulillahi ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan ce aya ta 110 a cikin Suratul Kahfi, kuma ita ce aya ta ƙarshe. Wannan aya dalilai guda huɗu malam yasa ya kawo ta a cikin babin ikhlasi. Shi yasa ake kiran wannan aya, in ka fahimce ta za ta tumɓuke maka shirka daga zuciyarka da riya. Za ka ji abin ma kayi dan wani mutum ba a burge shi, in ma kayi dan shi yau gobe sai ya zage ka kuma. To da haka wanda kawai kake da siƙa da shi, kake da aminci da shi, in ka dogara da shi ba za ka yi asara ba, shine Allah kawai. Wallahi kuwa duk wani wanda za ka dogara da shi ba Allah ba, wata ran sai ya yi felin ɗinka. To da haka za ka ga ba wanda ka aminta da shi sai Allah, ba wanda ka dogara da shi sai Allah, ba wanda ka bawa wato ƙarshen amincewarka sai Allah. Shine ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai. Ka ce musu ni kadai mutum ne kwatankwacin ku a cikin mutuntaka, ba wai daidai da ku ba. Akwai misliya ta mutuntaka, ba misliya ta ɗaiɗaiku ba. Domin ai ko ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sauran mutane ma akwai mutum ɗaya da ya fi mutum 1000. Wannasu alfu minhum ka wahidin wa wahidun kal alfi in amrin ba da. Wani malami ya ce za ka samu mutum 1000 amma bai kai darajar mutum ɗaya ba. Kuma za ka samu mutum 1000 ya fi mutum ɗaya. To da haka ashe dubun dubun wani kawai ta lamba ce, amma ba ta quality ba ce, ba ta quantity ba ce, ba ta nagarta ba ce, ba ta imani ba ce, ba ta san Allah da manzansa ba ce. Bisa Annabi alaihi salatu wassalam a nan bashariya ta mithiliya ce, mutum ne irin ku a mutum, amma ba kamar ku kuma a wajen daraja da kima ba. Domin akwai hadisi da Albani.